Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa cikin littafin A Jini Na Take Sarauta. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. Kar ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, kuma idan da hali ku mun comment. Na gode.
Zaune suke cikin wani ƙayataccen restaurant, a hankali Zina take cin abincin tana murmushi. Ɗagowa ta yi ta ga ita yake kallo, ko sau ɗaya bai taɓa nashi abincin ba. Yarima, baka ci abinci ba, me yasa? Ta kalle shi da idanunta masu kwantar da hankali. Murmushi kawai ya mata ya girgiza kai kafin ya fara cin abincin. Wasu mata ne ta ga sun zo sun wuce da shigar tsiraici wanda ko kyauta aka bata kayan cewa za ta yi a kai kasuwa ba ta so. Kallon shi ta yi kafin a hankali ta furta, "Yarima, gane mun matan can, don Allah wai su haka suke rayuwa, babu kunya ba tsoron Allah? Yanzu ina mutunci a waccan shigar?" Dariya ya kafin ya dukar da kanshi kamar yadda ta yi gudun kar wanda ya ji su. Kin ga fa sunan Bulbul, yanda kin ga fa sunan Bulbul, rayuwarsu ta sha bamban da tamu. Ko babu kaya zaki yawo babu ruwan wani tun da rayuwar ki ce. Daga nan club suka yi kila. Ko kina son zuwa mu je? Ya san amsar da za ta bashi amma haka nan ya tambaya. Ni Zina za a gani a club? Ba da ni ba sa lallan kaza. Kallon su ta yi kafin ta yi tsaki cike da jin haushin wannan rayuwa da bata da madafa. Allah ya wadaran naka ya lalace. Yunƙurowa ya kamar zai miƙe yana kallon ta. Allah idan baki daina maganar su ba yanzu zan je na faɗa musu. Kuma kin gan su nan jikinsu kamar na doya yake, dukan tsiya za su miki. Turɓina fuska ta yi tana kallon shi. Mu tafi ma, ni kam na ƙoshi. Harara ta ɓalla mashi ta fita. Bin bayan ta yana dariya. Suna fitowa ta kalli yadda sararin samaniya ya yi fayau. Duk da dai duhu ne amma duhun ya mata kyau. Ga hasken wata ga kuma yadda taurari suke ƙyalli. Gwanin ban sha'awa. Yanzu ina kike so mu je? Ta baya yayi hugging ɗinta yana bin yadda idanunta suke kallon sama admiringly. Dan juyowa ta yi ta kalle shi kafin ta saki wani ƙayataccen murmushi. Za ka iya tafiya a ƙasa? So nake na je bakin gadar can na kalli ruwa har sai na gaji. Ta yi dariya ganin yadda ya zaro ido. Bulbul, akwai ɗan nisa fa, mu hau taxi ko? Girgiza mishi kai tai tana dariyar mugunta. A'a fa Ajibu, ni a ƙasa nake son zuwa. Ka san tafiyar ƙasa tana da daɗi ba kamar a dare irin wannan mai iska. Bai so haka ba, amma haka nan Zina ta ja shi suka fara tafiya. Wani lokaci sai ta juya ma titi baya tana tafiya ta baya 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 tana kallon shi. Bulbul, ki a hankali fa, saman titi muke. To ai fuskar ka nake kallo, wai anya ma kai Bahaushe ne Yarima, ka yi kala da 'yan can garin. Kamo ta yana mata cakulkuli, ina ne 'yan can garin Bulbul, zagi ko? Dariya take tana girgiza kanta. Duk wanda ya zo wucewa cikin masu tafiyar ƙasan nan sai ya kalle su ya ɗauke ido, wanda go-slow ya tsayar ma haka. Ni fa ba zagin ka ne ba, tambaya ce kawai Yarima. Hannu suka haɗa suna tafiya sai ta kalle shi sai ta yi murmushi. Wai ba za ki daina kallo na kina dariya ba? Zina, zan maganin abun fa, zan maganar abun fa. Dariyar mugunta ya fara ganin yadda ta dage sai girgiza kai take. Ni dai Allah ka yi haƙuri ka ji Yarima, na daina wallahi. A haka hannayensu a haɗe suka ƙarasa bakin gadon suka ɗora hannayensu saman ƙarfen. Zina ta kusa minti 3 tana kallon yadda ruwa yake kai kawo kafin ta sauke ajiyar zuciya sai hawaye suka gangaro kan fuskarta. Magana ta fara yi a hankali cikin murya mai nuna yanayin da zuciyarta take ciki. Mama, ta faɗa a hankali sai kuma ta ƙara fashewa da kuka. Hannunta da yake kan ƙarfen Yarima ya ɗora nashi a kai kafin ta juyo ta kalle shi a hankali. I'm sorry, mura nake. Ruwa ta ci gaba da kallo sai can ta fara magana. Mama, gashi na zo miki da Yarima. Na san a Katsina aka binne gawar ki ko mama? Basu bar ni ko gawar na gani ba balle na san yadda suka yi da ke. Zainab ta ce a Katsina aka binne ki. Mama, insha Allahu kina cikin farin ciki a duk inda kike. Kin san na ya aure ko? Har ina ta kuka na ce ba na son shi, na san wahala zai bani. Duk da na sha wahalar amma kaɗan ce mama. Ya maye mun gurbinki. Tun ranar da kika rasu har yau ban ƙara ganin baba ba. Kuma ina so na gan shi amma ko na aika ya zo baya zuwa mama. Ni kuma an hana na je fada. Da hanzari ta share hawayenta kafin ta juyo ta kalli Yarima da murmushin da sai da ya karyar mashi da zuciya. Hannayen shi ta kama duka biyu ta riƙe. Mama, ga Yarima na. Sunan shi Bilal. Yana da kyau kamar 'yan can garin mama. Kuma idan ya yi dariya sai ya ƙara yin kyau.
Amma kin san me? Ya iya mugunta shi ma. Baya mun magana sai ya ga dama. Amma duk na yafe mishi. Na san kima da kina nan zaki ce na yafe mishi ko mama? Har yanzu ban koma makaranta ba. Amma haddata tana nan, duk ban bari ta zube ba. Insha Allahu sai karatu na ya cece ki a ranar lahira. An ce mahaifa su ake ɗaukakawa saboda hadda Alƙur'anin da yaransu suka samu ko? To idan an saka ki, ni kan mama a saka Yarima a matsayin babana. Baba baya sona, shi ya hana na ganki kafin na tafi. Tunda nake bai taɓa zuwa ya duba ki ko ya miki magana ba. Ko kina ciwo bai taɓa cewa sannu ba. Idan na kai ki asibiti ma duka na yake yi, kuma baya bari likitoci su diba ki. Idan na mishi maganar kuɗin makaranta ma korata yake, wata ran har da duka. Kin ga mama, ba zan yarda a bashi girman da bai cancanta ba. Yarima nake so, kuma shi nake so a bawa kambun, kin ji mama? Bai bari ta ida ba yayi hugging ɗinta. Wani irin kuka ta fashe da shi wanda har cikin ran Yarima sai da ya ji wannan kuka. Kuka take hannayenta zagaye da ƙugun shi. Yarima, ina son ka kaji, don Allah kar ka mun yanda baba ya mun. Kar ka raba ni da abin da nake so kamar yanda baba ya raba ni da mama. Kar ka raba ni da kanka Yarima. Dan dukan bayan ta yake yi a hankali yana jin yadda bugun zuciyar shi yake ƙaruwa kamar ana dukan ganga. Rabon da ya ji an ce mashi ana son sa, kuma wanda idan ya duba har cikin ran mutumin da ya furta mashi hakan, tun ranar da Gimbiya za ta rasu 'yan sakanni kafin ta koma ga mahaliccinta. Rintsa ido yayi yana ƙara ƙanƙame Zina a jikin shi. Ta ba shi tausayi, irin tausayin da bai san ta inda zai fara lallashin ta ba. Ta ce ya iya mugunta, bai taɓa jin haushin halin shi kamar yadda ya ji shi a yanzu ba. Raba jikinsu yayi yana kallon ta, idanun shi sun yi raurau. Shi ma daurewa kawai yake yi bai yi kukan ba, amma ji yake ina ma a ce shi ma zai yi kukan a gabanta da yayi. Ɗagowa ta yi idanunta suka sauka cikin nashi, wasu hawayen suka ƙara zubo mata kafin ta kalle shi. Ina son ka Yarima, sosai fa ba kaɗan ba. Irin dariyar da take fitowa tare da kuka haka yayi kafin ya maida ta jikin shi yana hugging ɗinta. Saitin kunnenta ya je ya raɗa mata, na ji Bulbul, na yarda da ke. Amma kin riga da kin ce min mama ina da mugunta ai. Kin yi missing yarinya tun da har kin ja min sharri wajen mama. Ni yaushe na taɓa miki mugunta? Ni da ko magana ma bana yi. Ɗagowa tai tana kallon shi. Duk da dai ya ga Zinar da bai taɓa gani ba yau, tana buɗe bakinta Zinar da ya sani ta dawo. Kai ɗin ne baka taɓa min mugunta ba? Kai Yarima ma wallahi in rama abubuwan da ka mun zan yi ai sai mu share wata 10 ba mu zaman lafiya. Har fa wani Badar ka sa ya zane ni, idan muka koma ma sai na kai azzalumin can gidan yari. Dariya ya fashe da ita kafin cikin dabara ya ja su suka bar bakin gadar, dan ya lura idan har tana kallon ruwan nan ba za ta taɓa yin shiru ba. To ai ma Bulbul rashin kunyar ki yawa gare ta, mari na fa kai. Hararar shi ta yi daidai lokacin da taxi ta tsaya gabansa suka shiga suka zauna. To ai kai ma lokacin ka iya ban haushi ko? Ta ya ina kukan mama zaka zo kana gaya min yan maganganu? Wai wai yan maganganu. Ke dai kawai faɗa gare ki ba wani abu ba. Sai complain ɗin halayen shi take yi suna tafiya cikin motar, shi kuma duk bala'i ya ƙi yadda ya ce eh yayi laifi. Har suka shigo ɗaki ana abu ɗaya, idan ya gaji ya yi banza da ita kuma sai ta ce ka gani ko mugun halinka sai kai wallahi Yarima. Sai dai yayi dariya ko ya mata cakulkuli ya ce to ayi haƙuri mata Yarima. Wai ni kan kin fi so ki gani ne ina ta dariya kamar na tsinci haƙori? Sai dai ta yi dariya kawai. Suna shiga ta ruga balcony ɗin. Janyo ta yi cikin ɗakin ta tsaya tana kallon shi. Lafiya kuma? Zo ka gani Yarima. An ce idan mutum yana ihu ma iska to duk damuwar shi za ta yaye. Zo mu gwada. Idan Zina ta so abu kamar ɗaya so fitowa duniya. Saitin ƙarfen balcony ɗin suka tsaya ta kalle shi kafin ta juyo tana kallon sama. Yarima! Ta faɗa da murya mai ƙarfi sai kuma ta fashe da dariya. Dan dole ta saka shi ma ya buɗe baki ya ce Bulbul! Yarima ban san miskilancinka. Bulbul ban iyawa da masifarki. Ina jin haushin Juwairiya kamar yana yanka ta ita da cikinta da uban mai cikin. Bari in ɗauko maki wuƙa. Idan na kashe ka bature zan je in aura. Zan taya ki ki samu visa kafin in mutu. Wata irin mahaukaciyar dariya suke yi.
Su kaɗai tsakiyar balcony kamar taɓaɓɓu. Da hanzari ta rungume shi tana dariya, shi ma yana yi. Ina son ka Yarima, za ki fasa mun kunne. Sai ka ce kana so na ko na je na ce sato ni kai. Yarima Bilal yana son Bulbul. Ƙara ƙanƙame shi ta yi tana dariya, shi ma yana yi. Sai da suka yi sati 2 a Lagos kafin suka dawo. Ko da suka koma, Zina ta gama galabaita nan duk ta bi ta gaji. Maimakon su yi hanyar masarauta, sai ta ga ya waske ya bi wata hanyar daban. Kallon shi ta yi da mamaki kwance kan fuskarta. Yarima, ina kuma za mu je? Duk da dai cikin Katsina ne, amma tsaf ya ɓatar da ita. Dan ita ba ta yawo, daga Islamiyya sai gida take zuwa. Kallon ta yi kafin ya yi murmushi. Bulbul, ai ba sace ki zan yi ba ko? Tunda har na je da ki Lagos kuma na dawo da ki, ai ban sace ki a Katsina. Banza ta yi ta ƙyale shi kafin ya yi fakin gaban makabarta. Wani irin duka ƙirjin ta yi, kallon ta yi alamar ta sauka mana, hakan kuwa ta yi. Hakan kuwa aka yi, saukowa ta yi a hankali tana kallon shi da alamar fargaba. Makabarta ce wadda ake binne iyalan masarauta da ma wanda suke kusa da unguwar. Kusan dai duk wanda ya mutu a nan ɗan rukunin su na ake kai shi. Hannunta ya haɗa cikin nashi kafin suka shiga makabartar. Babu wanda yake cewa kowa komai har sai da suka ɗan yi tafiya ‘yar kaɗan cikin makabartar. Ji ta yi ya tsaya kafin a hankali ya tsuguna bakin wani kabari. Bin shi ta yi ita ma ta tsuguna tana karanta shaidar da aka yi ma mamacin. Hajiya Fatima Kabir Usman. Nan take gabanta ya faɗi, kabarin mamar shi ya kawo ta. A hankali ta juya ta gan shi ya dukar da kai, amma kuma yau ta ga hawayen Yarima. Sai da ya kusan minti 3 kan shi a duƙe kafin ya ɗago ya riƙe hannunta, a tare suka shafa ƙasar kabarin. Magana ya fara yi a hankali, amma bai san lokacin da hawayen shi suke neman sarƙe shi ba. Gimbiya, ya furta a hankali, wasu hawayen suna neman cin ƙarfin shi. A hankali ya daure ya fara magana. Gimbiya, na kawo miki Bulbul, sunanta Zina. Ita ce macen da na zo na faɗa miki mai martaba ya aura mu. Tana so na sosai Gimbiya, ni ma ina son ta. Na cika miki alƙawarin ki Gimbiya, insha Allahu ba zan taɓa saka ta cikin ƙunci ba. Duk da dai hakan da wuya, amma ina ƙoƙartawa. Allah ya miki rahama, Allah ya gafarta miki, ya sa aljanna ita ce makwancinki a yanzu. Har yau ina son ki sosai Gimbiya, ban ƙi in ba da dukkan abin da na mallaka ba a rayuwata in har za ki dawo wajena. Kukan da yake sa dole Zina ta rungume shi a wajen, ita ma bata san lokacin da ta fashe da kukan ba. Ismail ya taɓa faɗa mata cewar tunda yake a rayuwar shi bai taɓa ganin soyayya irin wacce ke tsakanin Yarima da Gimbiya ba. Ranar da ta mutu kuwa babu wanda ya tunanin zai ƙara numfashi, don a suma aka iske shi gefen gawarta. Sun kusa minti 5 suna kuka kafin ya ɗago ya kalle ta yana ƙaƙaro murmushin dole. Ki ma Gimbiya sallama ku gaisa sai mu tafi, na gaji. Jajayen idanun shi ta kalla kafin ta share hawayenta ta juya ta ƙara kallon kabarin. Assalamu alaikum Gimbiya, Allah ya ji ƙanki, Allah ya gafarta miki, Allah ya miki rahama. Sunana Zina, ni ce matar Yarimanki. Gimbiya, Allah ya sa muna da rabon haɗuwa a aljanna. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi akan yadda kika tarbiyyantar da Yarima. Duk da dai zaman ku na ƙanƙanin lokaci ne. Hannuwansu duka suka ɗaga suka ƙara mata addu'a kafin suka tashi suka koma cikin mota. Da ƙyar ya tada motar suka nufi hanyar masarauta. Kullum idan ya je wajen Gimbiya ji yake ina ma za a ɗauki ran shi, shi ma ya zamana an rufe shi gefen Gimbiya. Amma yau bai ji haka ba, sai dai ɗacin mutuwarta. Dan tunani yake, to idan ya rasu Zina ta ina za ta fara rayuwa? Ko da suka isa ɓangaren sa, a buɗe suka gan shi wangalgal. Sun san ba aikin kowa ba ne sai na Juwairiya, kuma bai wuce neman magana take yi ba. Ɗan ƙaramin tsaki Zina ta ja kafin suka shige daga ciki, don ita yanzu ba ta da lokacin ɓatawa akan wannan wawuyar. Ya gama shigo musu da kayansu har da extra akwatin wanda duk kayan babies ne kuma Yarima ya siyo. Da ta gan shi yana siyayyar kayan sai da ta fashe da dariya. Iska dai yana wahalar da mai kayan kara. Ji yadda kake jibgar kaya, au, ashe fa kana da mai ciki a gida. Dariyar mugunta ta fashe da shi ganin yadda ya wani ɓata rai. Yoya da fushi da ni, ai ni ce ma da sakarci na ɗauka kayan da ake siya na ɗana ne, ashe dai na masu jego ne. Abunka da jego yau ko gobe. Kallon ta ya kafin ya yi kwafa, wallahi kina wasa yarinya. To ina ce miki kayan na cikin da ke jikinki ne fa. Dariya ta yi take tana girgiza kai kafin ta miƙo mashi wani towel ɗin yara masu kyau.
Ni nan da kake gani na ko kan ɗan zakara babu ciki na balle har cikin mutum. Ɗan mutum sunkutukum. A dai sai mu masu jego ga wannan towel ɗin in ba da gudunmuwa. Kullum cikin jan shi take da zolaya akan cikin Juwairiya. Abin mamaki kwata-kwata abin baya bata haushi yanzu. Wani sa'in yana zaune za ta kalle shi ta ce, "A ba zama fa su Yarima, an kusa zama uba. Kai ma nan sai ka hakimci wani ya ce maka baba ko? Ba shakka ka girma wallahi." Idan ya damƙe ta, ta dinga ihu kenan tana dariya. Akwai ranar da yana bacci ya ji tana tada shi tana kuka. A rikice farka ya ga ta tala uban filos a cikinta tana shashshekar kuka. Tsabar takaici ma tsayawa yayi yana kallon ta yadda gashin kanta ya babbaje, ga wani uban filo ta tura gaba wai ita dole mai ciki. "Yarima, ciki na ke ciwo, ka danna mun nan wajen." Yana ji ya san Juwairiya take kwaikwayo. Damƙar ta yayi ya zo yi ta zille tana wani irin dariya. Guje-guje suka fara yi cikin ɗakin har ya yi nasarar damƙar ta ya yada saman gado. "Bulbul, duk bala'in mahaifarki yau dole sai ta ɗauki cikin Yarima." Dariya kawai ta yi, daga haka kiɗan ya sauya rawa. Bayan sun gama shigar da akwatunan su, duba-duba ta fara yi ko za ta ga fitowar Juwairiya. Ilai kau sai ga ta ta fito daga ɗakinta. Kallon su ta tsaya yi yanda Yarima ke ta kai manya-manyan ledoji ɗakin Zina. Daga gani ko ba a faɗa mata ba ta san siyayyar da ta yo ce duk ma inda suka je. Dan yanda suka yi wani fari suka yi jaba kamar Zina kamar ba ita ba, sai ta yi tunanin ko wata ƙasar suka je. "Malama, lafiya kika ƙure ni da ido kamar kin ga sabuwar halitta? Kin tasa uban ciki gaba sai ka ce ƙwarya. Ga gida nan daga barin shi na sati 2 kai ka ɗauka juji ne." Zina ce ta furta tana kalle-kalle, sai yau ta tabbatar da Juwairiya ƙazama ce, amma wannan abin ta san da gayya ta yi shi, dan kawai ta dawo ta ga gidan kace-kace ne ta ji haushi. "Idan kin damu ki duka ki share mana, kuma ciki kamar ƙwarya, ke ina naki cikin?" Sai wasu fisge-fisge Juwairiya ke yi tana 'yan harare-harare. "A'a, mai da wukar 'yan mata, ke ni fa duk wasu ƙananan iskancin ki yanzu na san su na kuma wuce da wajen su. Maganar ciki ma ban so mu yi ta dan kin san zagi ne zaki sha har na banza yarinya, ki ma kama kanki. Maganar gyaran gida kuma dole na yi tunda ni ce matar gidan ai, amma mijina zai taya ni." Ko kafin Zina ta rufe baki, Yarima ya zo ya ɗaga ta sama cak ya wuce da ita cikin ɗakin shi. Cakulkuli yake mata tana dariya. Wata dariyar ma har da gayya take yi. "Bulbul, ban hana ki masifa ba, ni fa kar ki zo ki koya ma yaro na masifa wallahi." Hakan ya furta lokacin da ya aje ta kan kafafunta. "Yarima, ni fa ko kan zakara babu ciki na, na faɗa maka ya fa ƙirga. Gare ɗan baba can da yake jira 'yan kwanaki ya suntulo duniya." Cakulkuli ya ci gaba da mata ta fara dariya. "Yarima ka daina, wayyo Fulani ki zo ki cece ni." Sai na baki jin magana. Da ƙarfi ta yi maganar tana dariya don ta san dole sai Juwairiya ta jiyo su. "Oh, Fulanin ma za ta cece ki. Bulbul, rashin jinki ya yi yawa wallahi." Daga haka ya ja ta suka faɗa toilet a tare suka yi wanka. Ko da suka fito duk da yamma ce, Zina ita dai kayan bacci ta saka, shi kuma ya sanya jallabiya. Dan samu ta yi ta kakkaɓe masa gadon suka yi sallah kafin suka fara baccin gajiya. Babu abin da ya fi ci mai Juwairiya rai kamar yadda ko kallon ta Yarima bai yi ba. Ƙarshe ma tsabar wulaƙanci ga wanda ya zo ya sunkuci matar shi don kar ma ta ishe ta da surutu. Tana jin ihun Zina da dariyar shi kan shi Yarima. Bata taɓa tunanin ma yana dariya irin haka ba sai yau. Cikin ɗaki ta koma ta zura hijabi kawai ta nufi ɓangaren Fulani. Da kuka ta ƙarasa ta faɗa jikin Fulani har tana shashsheka. Ita zama ɓangaren Yarima in banda baƙin ciki babu abin da ya tsinana mata. Da mamaki Fulani ta ɗago da ita. "Ke kuma me na fitowa? Ban ce ki riƙa aiko da saƙo ba idan kina buƙatar wani abu. Juwairiya da ciki ruƙu-ruƙu kike yawo salon ki ja min zagi." Fashewa da wani kukan ta yi. Ita kam ta gaji da irin wannan rayuwar da take. Ko da suka tafi babu irin roƙon da bata ma Fulani akan ta barta ta tafi Abuja ko sati ɗaya ba ne ita ma ta yi, amma ta ce sam bata yarda ba. "Fulani sun dawo fa, baki ga wulaƙancin da Yarima ya mun ba, ita kuma waccan 'yar iska wallahi baki je ni take zagi na ba, ni dai Fulani wallahi na gaji, na gaji." Wata irin dariyar mugunta Fulani ta yi. "Wai Yarima da Zinar ne ke miki wulaƙanci?" Kamar wata ƙaramar yarinya haka ta ɗaga ido hawaye shar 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 sai zuba suke. "Wai ba saura wata ɗaya ki haihu ba? Sa ido ki kallo yarinya. Zan baki mamaki. Ke dai kawai ki ci gaba da haƙuri da kuma yin duk abin da na ce ki."
A nan muka kawo ƙarshen wannan babi. Ku biyo ni babi na gaba don jin yadda za ta kasance. A kullum kar ku manta Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, kuma inda hali a mun comment. Na gode.